الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الموت راحة للأبرار وينقلهم به من دار الهموم والغموم والبلاء والأكدار، دار النصب والآلام والأسقام والأخطار، سجن المؤمنين وجنة الكفار، إلى دار الراحة والسرور والفرح والاستبشار، دار فيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وتختار. سبحانه من إله عظيم يخلق ما يشاء ويختار. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها الفوز والنجاة من النار. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في سبيل الله في اليسر والإعسار، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan ranar, cikin wannan daren mai daraja mai albarka, za mu gabatar da muhadara ta goron sallah kamar yadda muka saba a cikin kowace shekara, wanda a wannan shekarar, a cikin wannan daren mai daraja mai albarka, muhadararmu za ta kasance ne game da wani babban laifi da wata cuta ta zukata, rashin lafiya da take bata al'umma, rashin lafiya wanda take jawo rashin lafiyoyi da cututtuka na zuciya, waɗanda suke ɓata wa mutum alaƙa tsakanin shi da mahaliccin shi subhanahu wa ta'ala. Wannan rashin lafiyar qad dammat wa ammat fil muslimin, ta yaɗu, ta watsu, ta yi dandazo a cikin al'ummar musulmi, sai fa wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye shi. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin su. Wannan rashin lafiyar tana gayyato rashin lafiyoya, tana gayyato cututtuka masu ɗimbin yawa a wurin ɓata al'umma, a wurin rugujewar cin nasarar al'umma, a wurin samun fushi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sauka ga wannan al'ummar. Wannan rashin lafiyar, wannan zunubi shine zunubi na sauraren kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe waɗanda suka yi dandazo a wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta. ‘Yan uwa musulmi, ma za ta lana kalimatu haram? Kalma ta haram, idan muka ji an ce Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta abu kaza ko Annabi Muhammad ya haramta abu kaza, me kimar wannan kalmar a cikin zukatanmu? Shi tana daidai da sauran kalmomi da muka saba ji a cikin rayuwa ta fuskar zamantakewa da taɗi da muke na yau da kullum, ko kuma kalma ce da take da gurbi mai girma da kima mai daraja mai yawa a cikin zukatanmu? Me ma'anar kalimatu haram indana ya ikhwan? Kalma ta haram, wanda wannan haram din zaka tarar da abu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsawatar, ya tsoratar, ya kwatsar, ya ce kada aikata saboda samun kwanciyar hankalin bayi, saboda samun nutsuwar bayi. Ashe a duk lokacin da bayi suka keta wannan kalmar, suka dinga kutsawa a cikinta ba tsoron Allah, ba jin kwarjini na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, su ba duk abin da ya faru a kansu na azabar Allah, fala yalumanna ahadan illa anfusahum.
Kada su yadda su zargi kowa in bancin kawunansu. Fala yalumu ahadan illa anfusahum. Kada su yadda su zargi kowa sai face kawunansu, domin su ne suka aikata abin da yake jawo fushin Allah a kansu, wanda Allah ya gaya muna a cikin Alƙur'ani da cewa wa man yahlul alaihi ghadabi faqad hawa. Duk wanda fushina ya sauka a kan shi, tufa wannan ya halaka a cikin rayuwarsa, wannan ya taɓe, babu alkhairi a cikin rayuwarsa. Kama nara yau wani shahid fi anha'il alam, fi dunya kullaha, kamar yadda muke ganin yana faruwa a cikin duniya yau gabaki ɗayanta, inda ya zamto ana keta alfarma ta Allah Maɗaukakin Sarki dare da rana. Me yake jawo wannan? Abin da yake jawo shi shine rashin jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki.
Yana
Babu ko shakka, matsala ta as-sama', matsala ta al-mizmar, matsala ta al-ma'azif, matsala ce mai girma a cikin
zukatan mafi yawa daga cikinmu, wanda wannan ne ya ja muka fada a cikin wannan bala'in a cikin rayuwa. Wannan ne ya ja muka samu kanmu a cikin ma'ishatu dank, rayuwa ta kunci, rayuwa ta takaici, rayuwa ta da na sani, rayuwa ta damuwa dare da rana. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya fidda mu, amma mun kasa samun makhraj a cikin wannan, mun kasa samun way out, mun kasa samun solution game da waɗannan matsaltsalin da muke fama da su. Muna koke kansu dare da rana. Sheikh Yusuf. Wanda babu ko shakka wannan matsalar, saboda girmanta da yadda malamai suka kwatsar game da ita, duba da ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, za mu tarar da a cikin Alkur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace ta da sunaye masu ɗimbin yawa. Matsala ta sauraren kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, haɗarin da yake da a cikin rayuwa ta bawa a nan gidan duniya. Duk abin da ka ji Allah Maɗaukakin Sarki ya haranta, yi ƙoƙari gwargwadon ikonka ka nisanci wannan abun cikin rayuwarka. Allah baya nufin sharri ko zalunci ga bayi. Duk abin da Allah yake haramtawa, yana haramta shi ne saboda samun maslaha da kwanciyar hankali da nutsuwa ta bayin shi a gidan duniya. Idan ko suka ce za su yi kunne uwar shegu a cikin wannan, su aikata abin da ran suke buƙata, su saba wa dokokin Allah, su ƙaurace wa sunnar Annabi Muhammad, a duk lokacin da bala'i ya sauka a kansu, kada su zargi kowa illa kawunansu. Wanda wannan mas'ala ta as-sama'u shaytani, al-masad lis-sama'i rahmani, al-mudad lis-sama'i rahmani, wannan mas'ala ta kaɗe-kaɗe da sauti na shaiɗan wanda yake kishiyanta sauti na Allah, wanda shine Alƙur'ani. Waƙa tana kishiyanta sauti na Ubangiji subhanahu wata'ala. Waƙa tana kishiyantar magana ta Ubangiji jalla fi'ila, wanda shine Alƙur'ani. Lahu fi shar'i bid'a ashar isma, wanda a cikin shari'ar Musulunci, duba da Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad da zantuka na malamai da athar na sahabbai da tabi'ai da waɗanda ke bayansu, Allah ya jinkansu ya musu rahama, yana da kusan sunaye guda 10 da ɗoriya a cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da zantukan magabata, wanda Allah ya ambaci waƙa da kaɗe-kaɗe da dukkan abin da ke da alaƙa da wannan, da allahau da allagau da albatilu da azzuru da almuka'u da attasdiya da ruqyatu zina wa qur'anu shaitan wa munbitu nifaq fil qalb was-sautu al-ahmaq was-sautu al-fajir was-sautu shaitan wa mazmur shaitan was-sumud, wanda asma'uhu dallat ala awsafihi, tabban lidil asma'i wal awsafi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ayyana waɗannan sunayen a cikin Alƙur'ani, ya ayyana waɗannan siffofin a cikin Alƙur'ani.
Ya inganta a cikin hadisan Annabi Muhammad. Shi yasa wani malami yake cewa asma'uhu dallat ala awsafihi, sunayen waƙa da kaɗe-kaɗe a cikin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad da zantuka na malamai, dallat ala awsafihi, sun yi nuni zuwa ga siffofin shi. Tabban lidil asma'i wal awsafi, tir da waɗannan sunayen da waɗannan siffofin, me amfanin su? Ba su da amfani. Wanda wannan bayanin ya zo a cikin Hukmul Islam fil Ghina, littafi na Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, a shafi na 22. Wanda idan ka dubi kalma ta Allahu, Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana muna a cikin Suratul Luqman. Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadith liyudilla an sabilillahi bighairi ilm wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Wa idha tutla alayhi ayatuna walla mustakbira ka'an lam yasma'ha ka'anna fi udhunayhi waqra fabashshirhu bi'adhabin alim. A Suratul Luqman Allah ya ce akwai daga cikin mutane wanda ya kasance yashtari lahawal hadith, yana siyan yasassiyan magana, yana siyan magana ta shirme, yana siyan magana ta sabon Allah, saboda kadai ya batar da bayi daga tafarkin Allah, saboda kadai ya batar da kanshi daga tafarki na gidan aljanna da samun rahamar Allah a gobe kiyama. An sabilillah, babban dalilin da yasa yake siyo waƙar da kanshi, yake rera waƙar da kanshi, yake yaɗa ta, dan ɗai ya ɓatar da bayin Allah daga tafarkin Allah, dan ɗai ya ɓatar da su game da karatun littafin Allah, dan ɗai ya ɓatar da su game da yawaita zikirin Allah, dan ɗai ya ɓatar da su game da neman ilimin addinin Allah. Wannan shine babban makasudi na wanda ya kasance yana rera waƙe-waƙe da suka zamto haramun ne saurarin su, haramun ne yin su a cikin addinin Allah, bi ghairi ilm, gashi kuma jahili ne, baya da ilimi game da cewa wannan haramun ne, wannan bala'i yake jawowa a cikin rayuwar bayi. Wa yattakhidha huzwa, yana riƙon wannan kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙe da yake shiryawa, yake yaɗawa, yake rerawa a cikin al'umma, yana ɗauka shi wannan matsayin izgili, abin shirme da ba komai ba. Allah ya ce ku saurara ku jiya, ula'ika lahum azabun muhin, waɗannan suna da wata irin azaba ta tozarci, ta wulaƙanci a gobe kiyama. Sai Allah ya bayyana siffarsu da babban bala'in da wannan musibar ta sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ke jawowa, da kuma wanda ya zamto yana siya irin wannan waƙar da kuɗin shi da lokacin shi da abin da fi kima a cikin rayuwar shi, wanda shine lokacin shi, ya zauna yana sauraron ta, ya zauna ya yi downloading ɗinta, ya zauna ya dinga tura ma bayan Allah don batar da su daga karatun Alƙur'ani da sauraron wa'azi don ya samu abin duniya. Allah ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna, irin wannan idan an karanta mushi ayoyinmu da cewa wani Allah ya haramta waƙa, wani Allah ya haramta sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe waɗanda ya zamto haramun ne a cikin addinin Allah, wani Allah ya haramta yaɗa su a cikin bayin Allah, wani Allah ya haramta cin kuɗinsu, wani Allah ya haramta yaɗa su a social media platforms, a gidajen rediyo da gidajen talabijin da ko'ina duka. Allah Maɗaukakin sarki ya haramta wannan. Idan an gaya mai, walla mustakbira, sai ya ba da baya cikin girman kai, ka allam yasma'aha, kamar bai ji wa'azin da ake mishi ba, kamar bai ji ayat da ake karanta mishi ba. Kai ka anna fi udhunayhi waqara, zaka iya cewa kamar ansa wata dalma a cikin kunnuwa ne, baya iya jin wa'azin da ake mishi, baya iya jin Alqur'ani da ake karanta mai. Allah ya ce idan haka halin shi kasance, ya kasa tuba, shi mai yin kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙe yana ɓatar da bayan Allah game da addinin Allah, game da yawan karatun Alƙur'ani da sauraron Alƙur'ani, tana ɓatar da su game da sautinta na waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, to fa bashirhu bi azabin alim. Irin wannan in har ya kasa jin wa'azi, kamar albishir da samun azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama. Wanda mafi yawan malaman tafsiri suke bayani da cewa annal maqsuda bi lahawul hadith huwa al-ghina, abin da ake nufi da lahawul hadith, magana ta shirme, magana ta banna, magana ta wasa, shine waƙa.
Shine waƙa, shine kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Faminhum al-Baghawi, daga cikin malaman akwai al-Imam al-Baghawi da al-Imam al-Wahidi da al-Imam al-Qurtubi da al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, wa azzahu ila Jabir wa Mujahid wa Sa'id bin Jubair, wanda waɗannan tabi'an gabaki ɗayansu da malaman sun tafi akan wannan, a inda suke fassara wannan ayar lahawul hadith a cikin Alƙur'ani. Suka ce Ibn Mas'ud, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da Abdullahi dan Abbas, turjumanul Qur'an wa habarul umma, Allah ya ƙara musu yadda, yace huwa rajul yashtari al-jariya tughannihi laylan wa nahara. Abinda ake nufi, mutum ne zai je ya siyo baiwa wadda za ta dinga rera mushi waƙa cikin dare da wuni. Mutum ne zai je ya sanya data a cikin wayar shi, ya je ya yi downloading ɗin waƙoƙi na kafirai, kai ko da na musulmai ne, da ya zamto akwai ambaton fajirci, fasikanci, ta yi da sha'awa, sabon Allah, kira zuwa ga ƙauracewa addinin Allah, ƙauracewa karatun Alƙur'ani. Wannan ayar tana hawa akan shi. Ana nufin alghina bilawul hadith. Wanda aka samu akwai hadith da aka ruwaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk da hadisin bai inganta ba, cewa Annabi Muhammad ya ce: "Man istama'a ila qina subba fi udhnayhi al'ana yawm al-qiyama." Duk wanda ya saurari mace mawaƙiya wadda ke randa masauti tana waƙe, wadda ke randa masauti tana waƙa, tana karanta waƙa da sautinta, ga kayan kaɗe-kaɗe ana rairaye, duk wanda ya saurare ta za a zuba wata irin narkakkiyar dalma ta wutar jahannama ƙonanniya a cikin kunnuwan shi a ranar kiyama. Duk da hadisin babu ko shakka bai inganta ba daga Annabi Muhammad, amma akwai wa'idi mai zurfi akan wannan, kamar yadda zamu ji a cikin waɗannan ayoyin da kuma hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wanda haka ma al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Al-Jami' as-Saghir cewa dan Umar, Allah ya ƙara mushi yadda, da Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud duka sun ce lahawul hadith da Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda ke siyo shi da kuɗaɗensu da lokutansu da rayuwarsu su kashe ta gabaki ɗaya don sauraron kaɗe-kaɗe, don sauraron waƙe-waƙe da rere da fajirci da fasikanci. Duka wannan ana nufin waƙa Allah yake isarwa a cikin wannan, da jan hankalin bayan shi cewa su tsarci jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, kada su yi su dinga sauraron su, in ji waɗannan malaman, wanda yana cikin tafsir na al-Imam Ibn Jarir at-Tabari a mujallar na 20, shafin 126. Haka ma a cikin Ma'alimut Tanzil, wato tafsir na Imam al-Baghawi, mujallar na 3, shafin 490, yana cikin Tafsir al-Karim ar-Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan, littafi na Nasiruddin Sa'idi, a shafi na 759. Haka ma da Tafsir al-Qur'an al-Azim, littafi na Ibn Kathir, mujallar na 11, shafi na 45 zuwa shafi na 46. Wanda azzuru shi kuma Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, da Allah yake cewa a inda yake bayanin siffar bayin shi na kirki, Allah ka samu daga cikin su. Allah ya ce: "Walladina la yashhaduna zura wa idha marru bil laghwi marru kirama." Kuma bayin Allah na kirki su ne waɗanda ba sa halasta azzur. Haka ma idan suka wuce wurin da ake zuru, wurin da ake zuru, marru kirama, za su kauce, za su wuce, za su tafi su a cikin karimci. Wanda Muhammad ibn al-Hanafiyya, Allah ya ji kanshi mishi rahama, yake cewa huwal ghina. Wallahi waƙa Allah yake nufi a cikin wannan ayar. Bayan Allah ba sa sauraron waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe ba sa yi. Idan ma sun bi inda ake waƙe-waƙen ne, kaɗe-kaɗen ne, suka gansu ne wannan, za su wuce a cikin aminci da kima ta addini da mutunta kawunansu da jin tsoron Allah maɗaukakin sarki, ba ruwansu da wannan. Wanda Laith shi ma ya samo daga Mujahid bin Jabr, Allah ya ji kanshi mishi rahama, wanda al-Imam al-Kalbi ya ce la yahduduna majalis al-batil. Bayan Allah na kirki ba sa halasta wuraren banna, ba sa halasta wuraren fasikanci. Wannan wurin kiɗi ake yi, ba sa zuwa. Wannan wurin rere ake, ba sa zuwa. Wannan wurin biki ake, akwai ikhtilat bainar rijal wan nisa, cakuɗeɗe ne a tsakanin maza da mata, ba sa zuwa wannan wurin bayan Allah. Wato siffa ce ta baiwar Allah, siffa ce ta bayan Allah maɗaukakin sarki. A duk inda ake sabon Allah, fasikanci, kaɗe-kaɗe, rairaye, waƙe-waƙe, Cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata ba sa halasta, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Idan ma sun ga ana yi, za su ji baƙin ciki a cikin rayukansu, za su yi fatan ina ma da a ce suna da dama da sun canja wannan, amma ba za su saurara ba. Idan ma sun ji, za su nemi gafara Allah Maɗaukakin sarki su wuce ba tare da sun saurara ba. Za su yi kitibis da waƙe-waƙe, za su yi kitibis da raye-raye na shirme na fasikanci a cikin social media ta fuskar bincike ko dubin wani abu. Idan sun tarar, za su yi scrolling su wuce wannan fakiraman ba tare da sun kalla ba, ba tare da sun saurara ba, ballantana a ce su yi downloading su aje a cikin wayoyinsu don su dinga saurare. Bayan Allah ba sa wannan. Al-Imam Az-Zajjaj rahimahullahu ta'ala ya ce, la yujalisuna hadha al-ma'asi, bayan Allah na kirki ba sa zama tare da masu sabon Allah. Duk wanda ya zanto fasiki ne, asin ne, mai sabon Allah ne, ba sa zama da shi. Wala yumali'unahum alaiha, sannan ba sa taimakon su akan sabon Allah. Wa marru marral kiram alladhina la yurdun bil laghaw, sannan za su shuɗe su gitta a wurin su, shuɗewa irin ta mutane 'yan girma masu kirki, ba sa yadda da wannan shirmen da ake, ba su yadda da waƙa ba, domin haramun ce a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Li'annahum yukrimuna anfusahum an ad-dukhul fi, domin su suna mutunta kawunan su game da barin shiga a inda ake kaɗe kaɗe. A duk lokacin da ka tarar da mutum yana zuwa inda ake kaɗe-kaɗe da rairaye tsakanin maza da mata ko mace, ka tabbata wannan bayi da imani, ka tabbata wannan akwai siffar fasikanci a cikin rayuwarsa. Domin Allah ya ambata bayan shi na kirki ba sa zuwa inda ake wannan fasikanci, sannan ba sa barin kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, raye-raye a cikin wayoyinsu, ballantana su zamto musu abin ɗebe kewa. Wal ikhtilat bi ahli, sannan ba za su yi cakuɗeɗeniya ba da mutanen banza masu sabon Allah Maɗaukakin sarki, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yabi bayan shi na kirki, waɗanda ya zanto suna kau da kai a duk lokacin da suka tarar da wani abu na sabon Allah, kamar kaɗe-kaɗe ko waƙe-waƙe ko raye-raye ko wuraren fasikanci da ake yaɗuwa tsakanin maza da mata, inda Allah ya ce, wa idza sami'u lagw a'radu anhu. Su bayan Allah a duk lokacin da suka ji waƙa, suka ji munafunci, gulma an kawo musu, yasassan magana, za su kau da kai, ba sa saurari ga baki ɗaya. Wa qalu, sai su ce, lana a'maluna, ku ji fa, mu ayyukan muna a gare mu, wa lakum a'malukum, kuma ku riƙe ayyukanku, ku ba za ku batar da mu ba, in dai har ba za ku zo ku bi tafarkin mu ba na neman ilimin addinin Allah, na bautawa Allah, na salati ga manzon Allah, na karatun Alqur'ani da aiki da abun da ke cikin shi, da rashin hulɗa da fasikai, mu ba za mu yadda mu bi ku ba a cikin wannan fasikanci. In dai har ba za ka bi tafarki na ba, to fa ni ba zan bi tafarkin ka ba. Kowa ya tsaya akan nashi. Kada ka taɓa yadda mutumin banza ya ja ka zuwa ga fasikanci cikin rayuwa. Shi yasa malamai suke cewa, idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashab al-arda fatarda ma'a ar-radi. In kana cikin mutane, kai ƙoƙari ka dibi mutanen kirki, abokanai na kirki, makwabtan kirki, ƴan uwa na kirki, abokanan aiki na kirki, abokanan unguwa na kirki, ka zauna tare da su. Kada ka taɓa yadda ka zauna tare da mutumin banza, sai ka halaka a dalilin halakar shi a cikin rayuwa. Ka duban makanka aboki na kirki. Ya inganta a hadisin Annabi Muhammad da yake cewa, almar'u ala dinin khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Duk wani mutum a gidan duniya yana akan tsarin rayuwar abokin shi ne. Duk abun da abokin shi ke aikatawa, shi zai aikata. Idan na kirki ne, to zai dinga kirkin ne. Idan ba haka ba ne, haka zai kasancewa a cikin rayuwarsa. Mata ce za ka zauna da ita, ka dubi ta kirki. Miji ne za ki zauna da shi, ki dubi na kirki, wanda baya sauraron kaɗe-kaɗe, ba a ganin shi wurin raye-raye, ba a ganin shi wurin fasikanci, wannan shine mutumin kirki. Wadda ba a ganin ta a wurin raye-raye, ba a ganin ta tana sauraron kaɗe-kaɗe, ba abun da take kode shi illa tilawatan likitabillahi subhanahu wa ta'ala wa tadabburan wa amalan bih. Karatun Alqur'ani ne kawai, sai fahimtar abin da ke cikin shi da kuma aiki da shi. Muhajjaba munaqqaba, tana kula da dokokin Allah Maɗaukakin sarki, tana ɗa'a ga iyayenta, tana mutunta mutane ga baki ɗinsu, ba ta wulaƙanta mutane. Irin wannan ake so ka zauna da shi. Wala tashab akhal fisqi wa iyyaka wa iyyahu. Kada ka taɓa yadda ka yi hulɗa da aboki fasiki, aboki mai saɓon Allah, mai sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, mai zuwa night clubs, parties. Kada ka yadda ka zauna tare da shi. Wallahi kul, kada ka yadda ku kusanci hanya ta ga baki ɗaya. Wanda wata rana wani mutum daga cikin ƙawayawa ya zo ya tambayi Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, ya ce, ma taqulu fil ghina?
Ya kai ɗan Abbas, sahabin Annabi Muhammad, ɗan baffan manzon Allah, me kake faɗi, me zaka faɗi ne game da alghina, waƙa? Me hukuncinta a cikin addinin Allah? A halalun huwa am haram? Shin waƙa halal ne saurarenta ko haramun ne saurarenta? Shin waƙa halal ne yinta ko haramun ne yinta? Faqal, sai ce, la aqul haraman illa ma fi kitabillah, ni ba zan faɗi cewa abu kaza haramun ba ne sai abin da ke cikin littafin Allah. Faqal, sai ce, afa halalun hu? Shin halas ce sauraron waƙa koyinta? Faqala, ya ce, wala aqulu dhalik, ni ba zan faɗi wannan ba, ba za ka ji wannan ba daga wurina ni Abdullahi dan Abbas. Thumma qala lah, sa'an ne ya ce masa, shi Abdullahi dan Abbas ya ce ma wannan mutumin, ara'aita al-haqqa wal batil? Shin kaga gaskiya da banna, kaga gaskiya da ƙarya? Idza jaa yawmul qiyama, idan ƙarya da gaskiya suka zo a ranar alƙiyama, fa aina yakunu al-ghina, a ina ne waƙa za ta kasance? Shin cikin gaskiya ko cikin ƙarya? Shin cikin shirme ko cikin aikin alkhairi? Fa qala ar-rajul, sai mutumin ya ce, yakunu ma'al batil, waƙa za ta kasance ne tare da al-batil, duk wani mugun aiki, mummunan aiki. Fa qala lahum Abbas, sai dan Abbas ya ce masa, idhhab, tafi, faqad aftaita nafsak, ka ba kanka amsa da cewa ashe waƙa sauraron ta haramun ne, kaɗe-kaɗe yin su haramun ne, waƙe-waƙe zuwa wurin da ake yin su haramun ne, rairaye su ma gabaki ɗaya haramun ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin Hukmul Islam fil Ghina a shafi na 29, ya ce fa hadha jawab Ibn Abbas, wannan fa amsa ce sahabin manzon Allah ya bayar, Allah ya kara mushi yadda, an ghina'il a'rab, game da waƙar da ƙauyawan Larabawa suke yi, alladhi laysa fihi madhul khamr wa zina wal liwat, waƙoƙin da babu yabon giya a cikinsu, babu yabon zina a cikinsu, babu ambaton fasikanci irin su luwaɗi ko yabon su gabaki ɗaya, wa tashabbub bil ajnabiyat wa aswatil ma'asif, sannan babu wato bayyana siffofi na mata da kuma al'aurori na mata da bayyana kyawun mata a ciki da kayan kaɗe-kaɗe. Irin fa waɗannan waƙoƙin ne waɗannan ƙauyawan Laraba suke yi, amma ɗan Abbas ya bashi wannan amsar da cewa ba su inganta ba a cikin shari'ar musulunci. Wal alatul mutribat, sannan babu kayan kaɗe-kaɗe da ke motsa sha'awa da suke motsa fasikanci. Fa inna ghina alqawm lam yakun fihi shay'un min dhalik, domin waƙoƙin waɗancan mutanen ba wani abu cikin wannan a cikinsu, ba ambaton giya a ciki, bayyana ta da kuma yabonta, ko wato yabon zina ko luwaɗi, babu wannan a ciki, ko bayyana kyawun mata, siffofin mata a ciki, ko kuma kayan kaɗe-kaɗe irin su kalangu, ga sunan da yawa da ake amfani da su, babu su a wannan lokacin gabaki ɗaya. Walau sha hadu hadal ghina laqalu fihi a'zam qawl, da a ce sun yi duba da waƙoƙi da kaɗe-kaɗe da ake a zamanin mu, inji Ibn Qayyim al-Jawziyya, to wallahi da sun faɗi mummunan magana mafi girma game da haramcin waɗannan waƙe-waƙen da ake yi. To ina da a ce sun zo wannan zamanin namu da muke a cikin shi a yau, wanda zaka tarar da yara tun suna ƙanana ake renun su da waƙe-waƙe tun suna a cikin ciki, yara tun suna cikin sin shekaru ƙananu wannan fa sun iya waƙoƙi da yawa, sun haddace waƙoƙi na soyayya, waƙoƙi na fasikanci, waƙoƙi waɗanda ya kasance ba su ma san abin da ake faɗi a cikinsu ba. Daman wannan na daga cikin babban manufar al-Yahudu wan Nasara dare da rana, ƙoƙarin ɓata al'ummar musulmi gabaki ɗaya, ƙoƙarin ganin cewa ɓanna ta yaɗu a cikin al'ummar Annabi Muhammad, ƙoƙarin ganin cewa an nisanci Alƙur'ani. Mutum nawa za ka tarar a wannan zamanin ga Ƙur'anin ya haddace, amma kuma bai mishi amfanin komai ba a cikin rayuwarsa? Mace nawa za ka tarar a cikin wannan zamanin hafizatul Qur'an kullu, ta haddace Alƙur'ani dukkanin shi, amma kuma ya kasa hana ta game da sauraron kaɗe-kaɗe ko waƙe-waƙe ko zuwa inda ake fasikanci, hulɗa tsakanin maza da mata? Mace nawa za ka samu a cikin wannan? Namiji nawa za ka samu a cikin wannan? Tare da cewa fa akwai haddar littafin Allah a cikin zuciyarsa, tare da cewa fa akwai haddar littafin Allah a cikin zuciyarta, amma wannan bai amfane ta ba. Me yasa? Saboda muni da kuma haɗarin waƙe-waƙe a cikin al'umma. Ya Allah ka shigar da mu. Fa inna madarratahu wa fitnatahu fawqa madarrati shurb al-khamr bi kathir, domin idan kai duba da cutarwa da fitina da ke cikin waƙa da saurarenta da kaɗe-kaɗe, wannan fa zaka tarar da fitinar da ke ciki, Cutarwar da ke ciki ita an mafi girma fiye da cutarwar da ke cikin shan giya da dukkanin abin da ke da alaka da giya gabaki ɗaya. Waƙa ta fi giya haɗari a sunnar Annabi Muhammad, bisa ga bayanin Allah da kuma manzon Allah a cikin sunnar shi ingantacciya da bayanin malamai, wanda babu ko shakka waɗanda ke cikin wannan da za su baka labari, da za ka tarar da abin tabbas gashi bayyana a cikinsu. Mutum nawa ne zai kasance a cikin wannan halin? Zaka tarar da shi yasu an sala da'iman yataghafal anha, yana samun rafkana game da sallah, in ma ya zamto baya yin sallar gabaki ɗaya, in ma ya zamto yana yin sallar amma bai sanya ake yin ta ba saboda ya rasa ilimi na addinin Allah. Yaushe za a yi ga waƙa a cikin zuciya, sa'an nan ga Alqur'ani, ba su haɗuwa gabaki ɗaya? Kamar yadda Ibn Qayyim al-Jawziyya ke ambatawa a cikin Nuniya, yake cewa: inna hibbal qur'ani wa hibbal ghina'i la fi qalbi abd mu'min la yajtami'ani. Lallai son waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da fasikanci da kuma Alƙur'ani ba su taɓa haɗuwa a cikin zuciyar mumini. Ɗayan biyu ne a cikin wannan: in ma waƙa waƙa, in ma ƙur'ani ƙur'ani. Amma ka tarar da ƙur'ani ga waƙa a cikin zuciya, sam sam ba zai yiwu ba. Ko da ga ƙur'anin ana karatun shi, to ba zai amfani mutum ba idan ya zamto alqasama ila sima'i aghani wal musiqa, ya ba da sauraron shi zuwa ga sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da kallon fina-finai. Ba za ka taɓa tarar da ƙur'anin na amfanin shi ba, domin ba zai tsayi inda halalin ƙur'ani yake ba, sa'an nan ba zai tsayi inda harami alƙur'ani take ba. Zai zamto ko da yaushe bin sha'awar zuciya ta yake yi. Wa man adallu mimman ittaba'a hawa bighairi ilmin wala huda min Allah. Wa yafi bata ne fiye da wanda ya kasance na bin son zuciyarsa a cikin rayuwa? Ba wanda ya kai shi bata a cikin al'umma. Ya Allah, ka shigar da mu. Wa a'zamu min fitnati, sa'an nan ita an mafi girman fitina a cikin rayuwar bayi, musamman a wannan zamanin. Wanda ka dubi daga cikin hadarin waƙa har wa yau, faɗin Allah a cikin Alƙur'ani a lokacin da yake cewa Iblis la'anatullahi alaihi, a lokacin da Allah ya ce ma Iblis: idhhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mafura. Tunda dai har ka ƙibin umarni na, kai Iblisu, ka tafi, ka sauka daga sama, daga gidan aljanna, sauko a doron ƙasa, ka tafi. Wannan fa lalle Allah ya ce faman tabi'aka minhum, duk wanda ya bi ka daga cikin zurriya Annabi Adam, ya bi tafarkinka, ya bi hanyarka, ya bi abin da ka tsara mai, abin da kake so, fa inna jahannama jaza'ukum jaza'an mafura. Lalle jahannama ita ce sakamakon ku, sakamako ne cikakke za a baku a gobe kiyama. Sannan Allah ya ce: wastafziz man istata'ta minhum bi sautik wa ajlib alaihim bi khaylik wa rajlik wa sharikhum fil amwali wal aulad wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah ya ce: wastafziz man istata'ta minhum. Sannan duk wanda zaka iya samun damar fisgatai, ka ja hankalin shi, ka sanya mai jahilci, ka sanya mai rudi, wannan fa ka ja shi, in ji Allah, duk wanda ka samu iko daga cikinsu, saboda babu wanda Iblis yake iya samun damar shi ya fisge shi, ya ja shi zuwa ga sauraron fasikanci da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da sabon Allah, sai wanda ya zanto baya tare da Allah Maɗaukakin sarki, sai wanda ya zanto baya tare da littafin Allah Maɗaukakin sarki, sai wanda ya zanto baya bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce ka ja su, ka fisge su bi sautika, da sautinka. Wanda wannan sautin, kamar yadda Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin Jami'ul Bayan, tafsirin shi, mujallal na 17, shafin 490 zuwa shafin 491, ya ce: istakhif wastajhal, kai ƙoƙari ka sanya musu sakakanci game da rashin bin dokokin Allah, kai ƙoƙarin sanya musu abin da ke sa su jahilci addinin Allah. Wanda Mujahid Ibn Jabr ya ce billahi wal ghina, ta hanyar wasanni da shirme da kuma waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Wanda Ibn Abbas, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce sautuhu kullu da'in da'a ila ma'asiyati Allah azza wa jal, duk wani mai kiran da ya kira zuwa ga sabon Allah madaukakin sarki, to wannan yayi amfani ne da sautin shedan. Shedan ne yayi amfani da shi wurin batar da bayin Allah. Shedan ne yake amfani da mawaka da masu raye-raye wannan fa dan batar da bayin Allah daga tafarkin Allah madaukakin sarki. Allah ce ka je kai wannan daga cikin su fa wanda ka samu dama, domin akwai bayin Allah waɗanda idan Allah ya kula da su, ya tsare su, to duk duniya babu wanda yake batar da su gabaki ɗaya. Ya Allah, ka samu daga cikin su. Wa ajlib alaihim bi khaylik wa rijlik, sa'annan kai ƙoƙarin bin duk wata da zaka bi wannan fa idan zaka iya.
Ta amfani da ƙasa ne, sama ne, ta gefen dama ne ko hagu, wurin batar da su daga hanyar Allah. Kai wa sharikum fil amwal, kai tarayya da su a cikin dukiyoyi, sanya musu son duniya, ƙoƙarin neman duniya ta kowace fuska. Mutum zai iya aikata komai don samun abin duniya, don samun kuɗi, zai iya aikata komai. Don haka zai ci riba, zai zalunci bayan Allah, zai tauye dukiyar marayu, zai duk abin da zai don tara abin duniya a cikin rayuwarsa. Wal aulad, haka ma kai tarayya da su a cikin iyalansu ta fuskar hanyar jima'i da suke da su da iyalansu. Wannan fa na rashin bin dokokin Allah ko sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, duk kai wannan. Wa'iduhum, kuma ka sanya musu mummunan wato wa'idi a cikin zukatansu da kuma rayuwarsu. Kai mu dinga musu alƙawarra na shirme. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Babu alƙawarin da shaytan ke ma bayi a gidan duniya shirmantattu daga cikin su in bancin rudi kawai. Wannan fa rudi ne, kana tamanin kamar alkhairi ne abin da yake kiranka, amma zaka tarar da ƙarshe ashe sharri ne yake kiranka zuwa gare shi, ashe rame ne ya haƙa maka, ya tona. Wannan fa ka faɗa ka rusga a cikin shi, wanda ba za ka fito ba. Ya Allah, ka shigar da mu. Wanda al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala yake ambatawa a cikin Ma'alimut Tanzil, kamar yadda al-Imam Azhari da Imam Dhahhak suke cewa, da Allah ya ce kayi ƙoƙarin wato rudar duk wanda ka samu iko daga cikin bayina, cikin zuriya Annabi Adam, da sautinka, suka ce al-mizmar kullaha ala ma'anin wahid. Kai ƙoƙari kai amfani da hanyar kayan kaɗe-kaɗe, almizmar, irin su goge, irin su ganga, irin su kalangu, irin su piano, irin su gyuta, ga sunan abubuwa da yawa na kaɗe-kaɗe a yau, ka yi amfani da su wurin jaye musu hankali, in ji malaman sunna. Wanda al-Imam Sa'idi shi ma ya ambata a cikin Tafsirul Karim Rahman a shafin 537, wanda Qurtubi rahimahullah ya ambata a cikin Aljami' li Ahkamil Qur'an a mujallar na 14 shafi na wato 57, yake cewa al-mas'alatul ghina'i fi tafsir aya, mas'ala ta waƙa a cikin tafsirin waccan ayar da Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadith. Zaka samu daga cikin mutane akwai wanda yake siyo magana ta shirme, magana ta rudi, magana ta wasa, magana ta fasikanci ba tare da ilimi ba, dan ya batar da mutane daga tafarkin Allah, dan ya batar da mutane daga addinin Allah. Sai al-Imamul Qurtubi yake cewa wa huwa al-ghina'ul mu'tad 'inda al-mushtahirin bihi. Ita ce waƙa kamar yadda ta shahara, aka saba da ita, aka al'adance ta a wurin waɗanda suka shahara cikin wannan fannin a cikin rayuwa. Waƙa alladhi yuharriku nufus, wadda ke motsar da rayuka, wa yab'athuha 'ala al-hawa wal ghazal, waƙa wadda ke tura mutane zuwa ga besun zuciya, zuwa ga ambaton fasikanci da sha'awar zina da sha'awar liwatsi da sha'awar aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so, wal mujun, haka ma da rashin kunya da fitsaranci, alladhi yuharriku sakin, waƙa wadda ke motsar da wanda ya kasance na tsatsi yake, yana a kwance sai ya fara jin kanshi ya fara motsawa, sai ya fara jin kanshi na rangaji, sai ya fara jin hannun shi na motsi, kafa ta fara motsi, har ya miƙe ya fara raye-raye bai ma san yana aikatawa ba. Wannan waƙar kenan wadda ke sa zuciya ta dinga bugawa da ƙarfi, mutum ya ji kamar ya tashi dinga fira a cikin sararin samaniya saboda daɗin abin da ake bugawa ake faɗi a cikin wannan waƙar, da zai zamto a lokacin da yake aiki baya samun ƙarfi sai idan ya sa wannan waƙar a kusa gare shi. A lokacin da take girki ba ta samun ƙarfi wurin girki sai face akwai wannan fasikin a gefenta a cikin waya tana sauraron wannan waƙe-waƙen auren shi. Sai face ya kasance a headphone da zai sanyawa, a bluetooth da zai sanyawa, a duk wani abu a cikin waya ta ya kasance ya kunna wannan waƙar, ita ke bashi kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Wanda kalla samsan lamarin ba haka ba, waƙa ba ta ba kwanciyar hankali, sai dai ta ƙara hargitsa maka lissafi da rayuwa ga baki ɗayanta, domin aba ce wadda Allah baya so, Allah maɗaukakin sarki ya haramta, baya son ta. Wai ba'athul kamin fa hadha an-naw'i idha kana fi wato shi'rin yushabbibu tarqiq ash-shi'r bi dhikri an-nisa. Idan ya kasance irin wannan nau'in na waƙa yana daga cikin nau'ukan waƙa da ake ambaton Kyawun mata, fuskokinsu, jikukunansu, da abin da ke da alaƙa zuwa ga siffanta al'aurorinsu, abin da ke motsar da sha'awar mutum, abin da ke sa mutum ya shiga cikin wani tunani, ya ƙaurace ma littafin Allah ko salati ga Annabi Muhammad ko kuma istighfari ko zikiri na Allah Maɗaukakin sarki. Wa zikrul khumur wal muharramat la yakhtalifu fi tahrimihi, da ambaton wato kayan shaye-shaye, kayan fasikanci na sabon Allah, duka waɗannan suna daga cikin abin da aka haramta a sunnar Manzon Allah. Wato a duk lokacin da waƙa ta kasance sautin mace za a ji ko sautin namiji yana waƙe-waƙe da ke wato harraka motsar da rayukan mutane da ƙoƙarin tayar da su da kaɗa su wurin sanya musu sha'awar fasikanci, sha'awar zina ko sha'awar luwaɗi ko sha'awar sabon Allah, irin wannan waƙar haramun ce a sunnar Annabi Muhammad mutlaqa, li'annahu al-lahaw wal ghina al-madhmum bil ittifaq. Domin shine al-lahaw, shine waƙa wanda ya kasance a bazzargi wadda ba a so a cikin addinin Allah bisa ga ittifaqin dukkanin malaman sunna. Fa amma ma salima min dalik, amma duk waƙar da ya kasance ta kuɓuta, babu kayan kaɗe-kaɗe a cikinta, sa'annan babu ambaton siffan mata a cikinta, sa'annan babu ambaton abin da ke motsar da sha'awa a cikinta, sa'annan babu ambaton abin da ya kasance haramun ne kamar zina, kamar luwaɗi, kamar giya, kamar siffanta waɗannan abubuwan da kuma yabonsu da ƙara ingiza bayan Allah zuwa ga biyarsu ko aikata su ko saurarinsu su, babu ko shakka irin wannan nau'in waƙar ya kasance ba haramun ba ne. Amma da mu aka samu waɗannan abubuwan a ciki, ya zamto haramun ne a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa yajuzu al-qalil minhu fi awqat al-farh. Sai malamai ke cewa irin nau'uka na waɗannan waƙe-waƙen da ake samu babu kayan kaɗe-kaɗe a cikinsu, kamar kalangu, ganga da waɗannan kayayyakin yau da aka samu na zamani, misali su jita da dukkanin abin da ke da alaƙa da ita, da waɗannan garaye da ake amfani da waɗannan mabusayin da ake amfani irin waɗannan lokutan aure ne tsakanin mata su karan kansu su yi wannan fa ya inganta, babu laifi a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Za mu ji bayani kan wannan. Kal irs, kamar lokaci na angwanci ko aure, wal eid, da lokutan idi, wa inda tanshit ala al-a'mal shaqqa, da kuma lokacin da ya kasance mutum na buƙatar samun nishaɗi a lokacin da yake cikin ayyuka masu wahala, kama kana fi hafar khandaq, kamar yadda ya kasance a lokacin da ake gina ramin khandaq a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da sahabbai. Ana gina wannan ramin na khandaq, sahabbai suka dinga rera waƙe tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi na amshi, su ma suna amshi, ana yi irin waɗannan waƙe-waƙen. Kaga babu kayan kaɗe-kaɗe a cikin su, babu ambaton fasikanci a cikin su, illa me ke ciki? Babu abun da ke cikin su illa ƙara zaburar da rai da ƙara ɗaure zukata da Allah da samun imani da kwaɗayin abin da ke a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan fa sahabban Annabi Muhammad ne tare da manzon Allah shi karan kanshi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So irin wannan babu laifi a cikin su, in ji malaman sunna, kamar yadda wannan malami yake ambatawa. Sannan yake cewa kama kana fi hafar khandaq wa hudud andisha wa salamatu al-akwa. Fa amma maftada'ahu as-sufiyya al-yawm min al-idman ala sama' al-aghani bil alat al-mutriba min ash-shababat wat-tard wal ma'azif wal awtar fa haram. Amma abin da aka samu aka kikiro da shi a wannan zamanin shi, in ji Ibn Qayyim al-Jawziyya, inda aka samu gashin nau'uka na kayan kaɗe-kaɗe masu ɗimbin yawa, ana amfani da kayan bushe-bushe, ana sa hannu ana tafi, wannan fa ana raye-raye, ana samun maza da mata su haɗu a wuri guda, irin waɗannan nau'ukan na waƙe-waƙen da kaɗe-kaɗe sun kasance haramun ne a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, wanda Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ya ambata a cikin Majmu'u Fatawa wa Maqalati Mutanawwi'a a mujallal na 21 shafin 110 zuwa shafin 111, yace: wa hadha alladhi qalahu al-Qurtubi, wannan maganar da Imam al-Qurtubi ya ambata, kalamun hasan, magana ce kyakkyawa. Wa bihi tashmi'u al-athar al-warida fi hadha al-bab, akan wannan maganar ne duka asarai da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad da tabi'ai suke haɗuwa ga baki ɗaya. Wanda ba nan kaɗai ba, daga cikin bala'in da ke cikin lamarin waƙa da haramcinta da musibar da ke cikinta, Allah ya ambata har wa yau a cikin Suratul Najm. Allah ya ce: afa min hadha alhadith ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa'budu. Allah ya ce: afa min hadha alhadith, shin wai A dalilin wannan labarin, a dalilin Alqur'ani da muka saukar ga annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta'ajabun, kuke mamaki, kuna mamakin sauka Alqur'ani ga manzon Allah akan wani bawa daga cikin bayan Allah da Allah ya zaba. Wa tadhakun, kuna dariya a lokacin da ake karatu Alqur'ani, kuna izgili a lokacin da ake karatu Alqur'ani. Wala tabkun, amma ba kwa kuka. Ana ambaton alkiyama, ba kwa kuka. Ana ambaton mutuwa, ba kwa kuka, kuma alhali ku masu mutuwan ne. Ana ambaton farfajiya alkiyama, yawma la yanfa'i malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, amma ba kwa kuka. Ana ambaton sirati, mizani, ba kwa kuka. Wa antum samidun, kuko kuna nan kuna sauraron kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, in ji Allah maɗaukin sarki. Dan haka fasjudu lillahi wa abudu, ku yi sujuda da Allah, sa'an nan ku bauta wa Allah. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala yake cewa a inda yake fassara wannan ayar a cikin tafsirin shi, ya ce: afa min hadha al-Qur'an ayyuhan nasu ta'ajabun? Shin wai a dalilin wannan Alqur'anin ya ku mutane kuke mamaki? An nazala ala Muhammadin, saboda ya sauka ga Annabi Muhammad. Wa tadhakuna, sannan kuna dariya, min hustihza'an bi, kawai dan ɗaya izgili da Alqur'ani. Wala tabkuna mimma fihi min alwa'id li ahli ma'asillah, ba kwa kuka saboda abin da ke cikin Alqur'ani na wa'idi, na kun azaba da aka ma masu sabon Allah a gobe kiyama. Wa antum min ahli ma'asi, ku ko gashi kuna daga cikin masu sabon Allah. Wa antum samidun. Sai wannan malami yake cewa ai wa antum lahuna amma fihi min al-ibr wa dhikr, alhali ku kuna masu rafkana, kuna masu wasa, kuna masu kau da kai game da abin da ke cikin Alkur'ani na wa'azi da abin lura. Mu'riduna an ayatihi, kuna kau da kai game da ayoyin Alkur'ani. Yuqalu lirrajul, za a ce mutum: da hadha al'amal, walakinahu la yatruk, bar wannan aikin, Allah baya so, amma baya bari shi. Me yasa malamai suka ce a cikin Alkur'ani wannan ayar wa antum samidun ana nufin waƙa ake nufi? Sai malamai suke cewa da'an na samudak, idan aka ce kai bar mu da wannan, raba mu da wannan waƙar taka ko wannan samudin naka, yuradu bihi da'an na lahawak, raba mu da wannan shirmin naka, wannan kaɗe kaɗin da kake muna. Yuqalu minhu samada fulanun yasmudu samuda, ana nufin wannan lugha ce ga Himyariyya ko lugha ce ta mutanen Yaman. Idan suka ce usmud lana, ma'ana ghanni lana, yi muna waƙa. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa huwal ghina'u, shine waƙa. Wa hiya yamaniya, wannan luga ce ta mutanen Yaman. Idan aka faɗi wannan ana nufin ka muna waƙa. Ku dai baka ambaton Allah, sannan baka bin Alqur'ani, sannan baka jin tsoron Allah, baka kuka, zanubai sun muku yawa dare da rana, amma kuna nan kun riƙe waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, kuna zuwa wurin da ake rairaye, haɗuwa maza da mata ta ku ɗaiɗe ne, ya baka jin tsoron Allah. Wanda Ikrima haka ya ambata, haka ma da Imam Dhahhak, Allah madaukakin sarki ya ji kansa ya musu rahama, wanda ya zo a cikin Jami'ul Bayan, mujallal na 22, shafin 560 zuwa shafin 561, da Ibn Kathir a cikin tafsir, mujallal na 13, shafi na 284. Babu ko shakka wannan gaskiya ne. Sannan akwai hadisai daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suka zo suna bayani game da haramcin waƙa. A taƙaice, akwai hadisi da ya inganta daga Annabi Muhammad wanda yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 5590, yana cikin Sunan Abi Dawuda, hadisi na 4039, yana cikin Silsila as-Sahiha, mujallal na farko, shafin 139, hadisi na Abdurrahman bin Ghanam yake cewa haddathani Abu Malik al-Ash'ari. Abu Malik al-Ash'ari ya bani labari, Allah ya kara masa yadda, sahabin manzon Allah, yace wallahi ma kadhabani, na rantsi da Allah bai gaya min ƙarya ba. Yace sami'a annabiyya, shi da kanshi ya ji Annabi Muhammad yaqul, annabi na cewa la yakunanna min ummati aqwam yastahilluna al-hira wal harir wal khamr wal ma'azif. Wallahi nan gaba za a samu cikin al'ummata waɗanda suke ƙoƙarin halasta zina, suke ƙoƙarin halasta sanya tufafin alhariri ga maza koma bayan mata, domin tufan alhariri haramun ne ga maza amma halas ne ga mata, in ji Annabi Muhammad. Sannan suna ƙoƙarin halasta shan giya, wanda gashi nan a wannan zamanin muna gani shi, kayan duk wani abun da ya kasance na bugar da hankali, ba kaɗai giya ba, duk wani abu da ya kasance na shaye-shaye ne da ke bugar da hankalin mutum, wannan yana matsayin giya ne. Kuma duk wanda ya sha shi ya kawo mai da hankali, sai ya yi kwana 40 yana sallah, Allah ba zai amshe ta ba, in ji manzon Allah.
Kullu muskirin khamr wa kullu muskirin haram. Duk abun da ke kawar da hankali giya ne, in ji manzon Allah. Sannan duk abun da ya kasance yana bugar da hankali to haramun ne shi. Annabi ya ce ma askara qaliluhu fa kathiruhu, ma askara qaliluhu fa ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Duk abun da mai yawan shi ya bugar da hankali, to ko dan kaɗan ne shi haramun ne, in ji manzon Allah. Hadisai ga sunan birjit. Annabi ce nan gaba za a samu waɗanda mutane ne a cikin al'ummata suna bida halasta zina ta zanto halas a cikin al'umma. Gashi nan karuwanci a yau ya zamto a cikin al'umma ba komai ba, abu ne da zanto kaman wannan fa ya zanto ba komai ba a cikin al'umma. Haka ma suna harasta sanya tufafin alhariri da giya wal ma'azif da kayan kaɗe-kaɗe, irin su kalangu, irin su jita, irin su mabusa, da dukkanin abun da ya kasance alatu tarb ne. Wannan fa yana daga cikin alatul lahau. Sai Allah ya ce, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wala yanzilanna aqwamun ila janbi alam yaruhu alaihim sariha lahum ya'tihim, ya'ni al-faqir. Kuma ya ce waɗannan mutanen za a samu inda za a samu suna gefen wani dutse, sai a samu mabukaci ya zo talaka a wurin su, ya nemi da su taimaka mushi, da su agaza mushi, su ba shi kuɗi ya sai abinci ko ya sai ma iyalin shi. Irin waɗannan mutanen suna nan cikin wannan halin na fasikanci, ana kaɗe-kaɗe, ana sauraron waƙe-waƙe. Kaga wannan ba mamaki ya kasance irin waɗanda ke zuwa night clubs parties kenan ko inda ake zuwa ana party wannan fa a cikin dare tsakanin maza da mata, a can lungu cikin gida na ƙasa, wani gida haka, ko waɗanda ya kasance su ko su zo suna mai kawo DJ saboda bikin aure ko zanen suna ko wani abu da ke da alaƙa da wannan. Ba mamaki su kasance su shiga a cikinsu. To wannan talakan zai zo a wurinsu, suna nan a wurin wannan dutsen suna fasikancin su. Fa yaqulun, sai su ce wato ilaina gadan, ka zo gobe, ka zo gobe a wurin mu wannan fa sai mu taimaka maka. Fa yubayyituhum Allah, a cikin wannan daren sai Allah ya halakar da su gabaki ɗaya. Wa yad'i alam wa yamsakhu akharin, Allah sai ya riftar da wannan falalan dutse gabaki ɗaya, sai Allah ya kashe su, ya mai da wasunsu su koma birai gabaki ɗaya, wa khanazir, wasu kuma su koma aladu ila yawmil qiyama, har zuwa ranar qiyama, in ji manzon Allah. Waka haramun ci wadda muka ambata ta samu waɗannan siffofin, ga kayan kaɗe-kaɗe a cikinta, duk wani nau'i na kayan kaɗe-kaɗe illa wahidin minhum, wanda za mu yi bayani kan shi. Irin wannan waƙar haramun ce, yinta, saurarenta, downloading ɗinta, tura ta, sayar da ita gabaki ɗaya. Na biyu, akwai hadisi daga Annabi Muhammad, hadisi na Shubaib bin Bashar al-Bajali, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce sami'tu Anas ibn Malik yaqul, na ji sahabin Annabi Muhammad Anas dan Malik yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sautuka guda biyu tsinannun albarka ne a cikin duniya da kuma lahira. Mizmarun inda ni'ima, goge da za a gogawa, goge da za a kaɗawa, inda ni'ima, saboda an samu ni'ima a cikin rayuwa, saboda an samu ƙaruwa, saboda za a yi bikin aure, saboda za a yi wani wato ceremonial meeting, saboda za a je a yi graduation, saboda za a je wani ya samu naɗin sarauta ne, wani ya samu mulki ne, wani ya samu wata kujera ne, ɗalibai ne sun ƙara karatu a jami'a, ɗalibai ne sun ƙara kaza, haifuwa aka samu, aure aka samu, sai aka je aka kira wani fasiki ya zo da ganguna ne, da kalangun shi, da jitatai, da piyanon shi, ya zo ya kaɗa, maza da mata suka haɗu ana cashewa, ana rere bikin duniya saboda wannan abun. Babu ko shakka da sautin da waɗanda suka zo aka kiɗa musu, da suka kiɗa su ma suka taka suka rausiya, sun shiga a cikin wannan tsinannu ne, in ji Annabi Muhammad, a cikin gidan duniya da kuma lahira. Dan uwa musulmi, za ka yi damma kanka wannan a lokacin aurenka a zo a kiɗa kalangu, a lokacin aurenki a zo a kiɗa kalangu, a lokacin auren ƴarka ko ɗanka a zo a kiɗa kalangu, a zo a rausiya, a hana bayan Allah bacci, a hana wasu karatun Alƙur'ani, a hana wasu wa'azi, a hana wasu karatu. Za ka yi da wannan a cikin rayuwarka saboda aure? Na hannu muslimun, mu musulmai ne, ba kafirai ba. Addinin mu yana cikin tsari, ba abun da Allah ya manta bayyana muna a cikin Alƙur'ani. Ya Allah ka shigar da mu. Wanda wannan bala'in na nan a gidajen musulmai a gidan duniya, faɗin duniya ga baki ɗayanta, hatta waɗanda ake tamanin su da ilimi na addinin musulunci. Aina al-ilm in lam yanhana 'an al-ma'asi wa dhunub wa ma fa'idatu fi qulubina? Me amfani ilimi a cikin zukatanmu?
Mun tara, mun sani, mun karanta littattafai da yawa, mun koyar, amma kuma ba ma aiki da shi. A gidajenmu ake wannan, a bukukuwan 'ya'yanmu ake wannan. Ba za mu iya hana ba. Ka samun munkarin wala nakir, babu wanda yake iya hanawa a cikin al'umma. Yaushe bala'i ba zai sauka a cikinmu ba? Yaushe ba za mu zamto a cikin tsadar rayuwa ba? Yaushe ba za mu zamto a cikin bala'in kidnappers ba dare da rana? Yaushe ba za mu zamto a cikin bala'i ba, ba zaman lafiya a cikin zukatanmu, kunci ne dare da rana? Za a ce ma wata wannan haramun ne, ta ce ita kan wallahi sai sun yi shi. Za a gaya musu mata, ittaqina Allah subhanahu wa ta'ala, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Wallahi duka za mu mutu gabaki ɗaya, za mu je wurin Allah madaukakin sarki. Idan har an samu wani malami ya halasta wannan, kika bi shi ko ka bi shi, wannan fa za ku haɗu gaban Allah gabaki ɗayan ku, kuma Allah zai muku hisabi gabaki ɗaya. Ya Allah ka shigar da mu. Mata, ku ji tsoron Allah. Bukukuwan aure, ku daina kiran masu kaɗe-kaɗe su zo su dinga kaɗa muku kalangu a lokacin da aka samu karuwa ta haifuwa. Ku daina wannan. Sannan kuma masu kaɗe-kaɗe, ku canja sana'a, ku je ku samu aikin, saboda wannan sana'a batila ce, haramun ce a sunnar Annabi Muhammad. Masu ture-turen waƙa su makaran kansu, ku canja irin wannan tsarin, ku tura Alƙur'ani, ku tura wa'azuka. Idan sai waƙar ne kai baka yi, za ka yadda ka faranta mutum rai a nan gidan duniya, sannan ka fusatar da Allah Maɗaukakin sarki? Tir da abun da ka tara ga baki ɗaya. Ka zanto abdud dirham wa dinaro, bawan dinari da kuma dirhami. Ka zanto bawan naira, bawan dola balance, bawan sefa. Ka zanto bawan kuɗi a cikin rayuwarka. A ƙaurace ma wannan a cikin gidaje gabaki ɗaya. Yaranku ba sa sauraron kaɗe-kaɗe, kuma ba kwa yi gabaki ɗaya. Ku hana kawunanku, saboda babu abin da yake jawa illa fushi na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya Allah ka kare mu a cikin rayuwarmu. So Annabi Muhammad ya bayyana wannan. Sannan ya ce wa rannatun inda musiba, haka ma da randa masauti da ihu a lokacin da aka samu musiba ta mutuwa ko gobara a gida. Wani ya mutu, wani ya samu gobara, wani ya samu hadari. Mata su dinga ihu suna bakin ciki, wannan fa suna faɗuwa, suna tashi, suna kiran wayo su Allah, wai su kansu. Wannan sautin tsinannen albarka ne fi duniya wal akhirah. Sa'annan wanda ke yi ya shiga a cikin wannan tsinuwar, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya inganta a cikin as-sahiha, mujallal na farko, shafin 714. Haka ma a cikin Sahihu Targhib, a mujallal na farko, shafin 197. Haka ma ga hadisin Abdullahi ibn Amr, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce manzon Allah ya ce inna Allah harrama ala ummati al-khamra wal maisira wal mizra. Allah madaukakin sarki ya haranta wa al'umma ta shan giya, siyar da giya, kasuwancin giya, wal maisira, haka ma da caca yinta, wal mizra, wanda mizra tsimi ne ake yi da shinkafa ta alkama wannan, ko sha'ir, ko kuma da dawa, tsimin da ake da shi duka an haramta wannan fa. Wanda ya zo a cikin Annihaya fi Garibul Hadith wal Athar. Annabi ya ce wal kubata, da kuma kuba, wanda kuba shine annard wa shatranji, kace irin diyan dara, ludo wannan fa da ake yi, ita ma Allah ya haramta wa al'ummar Annabi Muhammad. Ludo din zaka yi a cikin waya ne ko akan faranti ne, duka haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. Inda samari suna ɓata lokacinsu yau, zaka tarar da wannan shedan na musu dariya a cikin waya, sun gafalu a cikin rayuwa, tare da haramun ne. Za a sa dukiya ko a sa kuɗi ko kada a sa kuɗi a wannan halin, ludo haramun ne a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ba ta halasta. Ya ku samari, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ya Allah ka shigar da mu. Sannan manzon Allah ya ce wato wal ghubaira, wanda wani nau'i ne na kayan shaye-shaye da ake amfani da shi a wancan lokacin, wanda ke bugar da hankali. Wannan hadisin shi ma ya inganta daga Annabi Muhammad a cikin as-sahiha, hadisi na 1708. Haka ma ga hadisin Abi Malik al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad ya ce la yashrabanna unasun min ummati al-khamra, wallahi nan gaba za a samu wasu mutane a cikin al'ummata suna shan giya. Tamanin ka kake kaɗai sai wanda ya je ya so giya, alcohol, ya sha, za a ce mishi ya sha giya ne? Wanda ma ya sha daga, shi ma giya ya sha. Da duk wani abu da yake da alaka da wannan, duk abin da zai bugan maka da hankali, codeine ne zaka sha, Benylin ne zaka sha, duk wani type na waɗannan abubuwan da ke bugar da hankali, wannan yana matsayin hukuncin giya a sunan Annabi Muhammad, kuma haramun ne, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Wanda a wannan zamanin hatta da shaƙe an yi wannan fa da yake bugar da hankali.
Shi ma yana shiga a cikin suna na giya, wanda ya inganta hadisin Annabi Muhammad cewa nan gaba za a samu al'umma ta manzon Allah da za su dinga shan giya, su dinga ambatonta ba da sunanta ba. Wanda yake kiran daga daga, ai ba zai bata sunan giya ba, wanda alhali musulunce giya ce. Wanda ke shan shaƙe wannan fa da ke bugar da hankali, ba zai kira shi da giya ba, alhali sunan shi giyan ne shi ma karan kashi. Ka ɗauki wannan ƙa'idar, duk abun da ya bugar da hankali, overdose ne, kai ka san wannan shine saɓanin prescription na likita da ya baka, ya bugan maka da hankali, kayi da gangan, wannan giya ka sha, babu ko shakka a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya ce yusammuna ha bi ghairi ismiha, suna kiranta ba da sunanta ba. Ya'zifu ala ru'usihim bil ma'azif, za a zo yu'zafu ala ru'usihim bil ma'azif, ana kada musu kayan kalangu. Wannan ga su zaune a cikin abun nan ofisoshin su ko a wuraren meeting, za a zo a kunna DJ suna zaune, dattizawa duka da su shekaru 60 70. Wannan fa yara sun koma suke jan su, saboda za a yi graduation, an koma tsarin boko, tsarin rayuwa ga baki ɗaya Yahudawa ake biye ma, ra'ayinsu ake so a cikin rayuwa. Waye ya ce karatunka idan ka kare ba zai albarka ba, dole sai an zo an yi fatin da ake haɗa tsakanin customers ɗinku gabaki ɗaya, maza da mata, za a sa kayan kaɗe-kaɗe, za a sa kayan waƙe-waƙe, za a dinga saɓon Allah a wannan halin, a ɗauki hotunoni duka? Wannan haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. There is no way Islamically da za a iya tabbatar da wannan matsayin halas. Haramun ne, haramun ne, haramun ne, bai inganta ba. Allah ka shirya da mu. Annabi Muhammad ya ce wal mughanniyat, ga mata, ƴan mata za su zo a wurin su suna musu waƙe-waƙe. Wannan fa yakhsafa Allahu bihim al-ard, sai Allah ya sa ƙasa ta tsage su fada a cikin ta. Wanda wallahi ni na ga wannan da idanuna, ya faru a cikin duniya, a ɗaya daga cikin ƙasashen Turawa, a America wannan ya faru a shekaru masu yawa, kusan 19 something. Wannan maza ne da mata, irin night clubs ɗin nan da ake zuwa wurin party, a waɗannan wuraren da ake zuwa sai aka samu wannan abun ya faru. Maza da mata suna rairaye, samari ƙananun shekaru, irin waɗannan gidajen wasan da 'yan mata da samari suke zuwa, ana cikin raye-raye da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, ana rungume-rungume, ana fasikanci. Wallahi ƙasa ta tsage ta yanki, suka faɗa a ciki gabaki ɗaya. Unzuru ya ikhwan, ya Allah ka shigar da mu. Wa yaj'alu minhum al-qiradata wal khanazir, sai Allah ya sanya wasu su koma birai, wasu su koma aladu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Haka ma ga hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa akhadha an-nabi bai da Abdurrahman ibn Auf. Wata rana Annabi Muhammad ya riƙe hannun Abdurrahman ibn Auf, Allah madaukakin sarki ya ƙara mashi yadda. Fantalaqa bihi ila ibnihi Ibrahim, sai ya tafi tare da shi zuwa wurin ɗan shi Ibrahim, wa huwa yajidu bi nafsihi, a lokacin da yake gargara ta mutuwa. Fa akhadahu an-nabi, sai Annabi ɗauka Ibrahim, fa wada'ahu fi hijrihi, sai ɗora shi akan cinyarsa. Fa baka, sai Annabi ya fara hawaye. Fa qala lahu Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce manzon Allah, atabki? Yanzu manzon Allah kuka ne kake yi? Awalan tanha an buka, shin ba kai kai hani game da kuka ba a lokacin da mutum yake cikin wani hali na musiba? Qala, sai manzon Allah ce la, ba haka ba ne, ba wannan nake nufi ba, walakin nahaitu an sautaini ahmaqaini fajiraini, sai dai na yi hani ne game da sautuka guda biyu, wawayen sautuka, sautuka na fajirci, na shirmi. Sautin inda musiba, randa masauti da ihu da mata ke yi da wasu maza masu raunin imani a lokacin musiba, saboda an yi mutuwa a gida, saboda wani bai da lafiya, saboda wani ya samu jarabawa ta gobara, shagon shi, dukiya, komai ya ƙone ga baki ɗaya. Wa khamshil wujuh, haka ma da kita fuska da ya ga tufafi saboda bakin ciki, da ɗiba ƙasa a dinga watsa ma jiki, ana kiran da'awar jahiliya, ana faɗin wayoni Allah, wayoni kaina, wani ya tafiya banmu, mahaifinmu gashi ya banmu, ba mu da kowa sai shi, waye waye wannan fa. Wa shaqqi juyuba, haka ma da kita tufafi wannan fa. Wa rannata shaytan, haka ma da rannata masaucin shaytan. Wanda wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin Sharh Ma'ani al-Athar a mujallar na 4 shafi 293, ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda a lokacin da Muawiya dan Abi Sufyan cikin sahabban Annabi Muhammad yayi khutba a ƙasar Hims, fa zakara fi khutbatihi, sai ya ambata a cikin wannan khutbar da cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam harrama sab'ata ashiya, manzon Allah fa ya haramta abubuwa guda bakwai. Manzon Allah ya haramta abubuwa guda bakwai.
Yake cewa wa inni ablighukum dhalik, kuma ni yanzu ina mai isan muku waɗannan abubuwan da manzon Allah ya haramta, ku karkada kunne ku saurara. Wa anhaakum anhu min hunna, sannan ina hana ku game da su. Na farko annawh, ihu, kururuwa a lokacin mutuwa, a lokacin musiba. Wa shi'ir, haka ma da waƙa, waƙe wannan fa, waɗanda Allah ya siffanta babu waɗanda ke bin mawaƙan illa mi al-ghawun, wa shu'ara'u yattabi'umul ghawun, ba waɗanda ke bin mawaka illa batattu kawai. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimu, su duk wani kwazazzabe wannan fa da Allah haramta kutsawa suke wannan fa, su yabe ka da abun da baka da, su faɗi abun da baka da don su samu abun duniya. Suna sabar da sabon Allah a doron ƙasa, bala'i ne dare da rana suke jawo ma al'umma. Duk irin wannan waƙa da ta zamto haramun ne, babu ko shakka an haramta ta, wanda ya zamto akwai kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a cikinta. Budurwa ce take yin ta wannan fa, saurayi ne yake yin ta, arzika na soyayya. An ɓata tunanukan da yawa daga cikin yara yau, sun kasa haddace alƙur'ani. In suna haddan ma ƙur'anin fita yake, ba a samun damar muraja'a mutqina wannan. Ballantana a dinga sallah. Yaro tun da shekarun shi 5 ya iya waƙoƙi masu ɗimbin yawa na 'yan siyasa, waƙoƙin fasikai, ga sunan turawa, 'yan ƙwallo, waye waye, duka ya iya gabaki ɗaya. Sannan wattaswir, sa'an nan Annabi Muhammad ya haramta hoto, kada ka ƙara kada ka rage a cikin wannan hoto dai Annabi Muhammad ya faɗi, in bancin na lalura. Za mu zo kan wannan matsalar wata rana. Wata tabarruji, haka ma da tabarruji, fitar fasikanci da 'yan mata ke yi da masu auren su karan kansu, babu hijabi, babu niqabi, sa'an nan babu jilbab na musulunci wannan fa, riga ta musulunci babu gabaki ɗaya. Wa julud siba, haka ma da amfani da fatun dabbobin dawa, wa dhahab, da kuma sanya zinari ya zanto maka matsayin agogo ko zobe, kai namiji kenan fa. Duk abin da ya kasance na zinari ne, kai namiji gare ka, irin agogo ne ko zobe ne, duka wannan haramun ne ga maza na al'ummar Annabi Muhammad, amma halas ne ga matansu babu ko shakka, saboda daman su ƴan ƙawa ne. Sa'an ce wal harir, da kuma tufafin al harir. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad a cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali, a hadisi na 16935, ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A ƙarshe ƴan uwa musulmi, akwai asarai da yawa da suka zo daga wurin sahabban Annabi Muhammad. Daga cikin waɗannan asaran akwai asari da aka samu daga Aisha, wato daga Abdullahi dan Buraida, Allah ya ƙara masa yadda. Abdullahi dan Buraida ya ce, sami'tu Buraida, na ji Buraida ya kuli yana cewa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ba'd maghazihi. Wata rana manzon Allah ya fita zuwa ga wani yaƙi daga cikin yaƙoƙansa. Falamman sarafa ja'at jariyatun sauda. A lokacin da manzon Allah ya dawo daga wurin wannan yaƙin, sai ga wata baiwa baka ta zo wurin manzon Allah. Faqalat, tace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inni kuntu nadartu idh raddaka Allahu salihan. Ni na kasance na yi alwashi da cewa idan har Allah ya mai da kai a gida cikin aminci daga wurin wannan yaƙin, an adriba bayna yadayka biduf, cewa zan buga dandifa a gabanka. Wannan addufu, ƴan uwa musulmi, wallahi alazim, a duk faɗin hadisan Annabi Muhammad shi kaɗai ne wanda ya inganta a kaɗa shi a sunnar Manzon Allah ga mata su karan kansu ko maza. Dandifa, adduf, wanda yana da nau'i da kamar mandiri amma ba mandiri ba ne, ya fi zama ƙasa daga mandiri, kuma a gefen shi akwai wasu ‘yan kaca-kaca wannan fa da ya kasance Larabawa suna amfani da shi wannan. So amma duk wani nau'i na kayan kiɗa da ya zanto saɓanin wannan, haramun ne kaɗa shi, haramun ne kaɗa shi a sunnar Manzon Allah, illa inda malamai suka sauƙi a cikin wannan cewa kamar irin mu yankunan nan namu na Hausawa misali, irin ƙorai da ake kaɗawa ba a lokacin aure wannan fa ga su mata khassa lahun, wannan karan kansu irin wa'annan lokutan na farin ciki za su yi kaɗawa. Amma a je a kira wasu fasikan samari da suka rasa abun yi cikin rayuwa, suka zo dambatar da bayin Allah, suna akan shirme wannan fa, ba san suna halakar da bayin Allah da yawa ba a cikin rayuwa, su zo su kaɗa kayan kalangunsu, suna kirari, suna fasikanci, suna faɗin zantuka miyagu, maza da mata an haɗu, ‘yan mata na rawa babu kunya. Masu addini fa, ‘ya'yan musulmi, ‘yarka na cikinsu, ‘yarki na cikinsu, ɗanki na can ya je a wurin, ba kwa duk tsoron Allah ne? Wannan addinin musulunci ne? Ba shi ba ne, ‘yan uwa musulmi. Allah ka shigar da mu. Ta ce ta yi wannan alwashin za ta kaɗa wannan dandifar a gaban manzon Allah, wa ataghanna, kuma zan yi waƙe, zan yi waƙa. Faƙala laha Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, in kunti nazarci, in har ya kasance dama kin yi alwashi, fadribi, to ki buga, ki kada wannan dandifar, ba laifi. Wa illa, idan ba haka ba, fala, ma'ana idan baki alwashi ba kada ki aikata, ki bari kawai.
Faja'alat tadrib, sai ta fara buga wannan, kada wannan dandifar. Fa dakhala Abubakar, sai Abubakar ya shigo wurin manzon Allah. Wa hiya tadrib, ta ci gaba da kada wannan dandifar tata. Thumma dakhala Ali, sa'annan Ali ya shigo, wa hiya tadrib, tana kada wannan duf din nata. Thumma dakhala Uthman, sa'annan Usman ya shigo, wa hiya tadrib, tana kada wannan dandifar tata. Thumma dakhala Umar, sai ga Umar ya shigo. Umar na shigowa, fa alqat ad-duffa, wallahi sai ta jifa da wannan adduf din ta hatastaha, a ƙarƙashin ƙafarta, a ƙarƙashin abun nan, wato duwawunta ta aza wannan fa. Thumma qa'adat alayhi, sa'annan ta zauna akan wannan difar, ta ɓoye shi saboda Umar dan Khattab ya shigo. Fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, inna shaytana la yakhafu minka ya Umar. Wallahi Umar, shaydan ma tsoron ka yake gaba ki tsoron shaydan yana tsoron Umar dan Khattab, sahabin Annabi Muhammad. Yace inni kuntu jalisan, ni fa ina zaune fa, wa hiya tadrib, tana kada wannan kiɗan nata. Fa dakhala Abubakar, Abubakar ya shigo, ta ci gaba. Ali ya shigo, ta ci gaba. Usman ya shigo, ta ci gaba. Kana shigowa nan take ta jifar shi gaba ki ɗaya. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad, yana cikin as-sahiha, hadisi na 2261, ya inganta daga Annabi Muhammad. Wanda Aisha irin wannan ta bada labari, Allah ya kara mata da take cewa kana Rasulullahi, manzon Allah ya kasance jalisan a zaune, fa sami'na laghatan, sai muka ji sauti wannan fa laghatan shine yaya, wa sauta subyan, da sautin kananun yara muka ji a waje. Fa qama Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe. Fa idha habashiyatun tasbin, sai gashi wata mace ta ƙasar Habasha, ai ƙasar Ethiopia, tana wasa, tana kada kalangunta, tana kada dandifarta wannan fa, yara na rere, tana rere a tare da su. Wasu biyan haulaha, ga ƙananun yara sun kewaye ta, tana kada musu wannan kalangun nata, yaran suna rawa da ita da su gabaki ɗaya. Fa qala, sai ce, ya Aisha, ya ki Aisha, ta'ali, ki zo, fanzuri, ki zo ki duba, ki zo ki kalla idan kina so Aisha. Faji'tu, sai na zo, fa wada'tu lahyayya ala mankibi, sai na aza haɓata akan kafaɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'altu anzuru ilaiha, sai na kama kallonta, ina kallon abin da ke faruwa, wannan wasannin da ake yi. Ma bainal mankib ila ra'sihi, haɓata tana tsakanin kan manzon Allah da kafaɗar shi. Fa qala li, sai manzon Allah ce, amma shabi'ti, shin Aisha baki koshi ba, baki gaji ba? Amma shabi'ti, shin baki gaji ba? Qalat, tace, faja'altu aqulu la, ina cewa ni ko a'a, banne in ƙara gani manzon Allah. Li anzura manzilati indahu, nayi haka ne saboda in san matsayin da nake da wurin manzon Allah, ya manzon Allah yake suna, shin zai saukar da ni ne, zai min faɗa ne? Ka duba yadda manzon Allah yake nuna ƙauna ga matan shi, Allah ya ƙara musu yadda. Take cewa id wala Umar, ana cikin wannan kiɗan kalangun ana rairaye, yare mutane an taru ga baki ɗaya, sai ga Umar ya bullo, ana tsinkaye Umar. Qalat, tace, farfaddan nasu anha, duk mutane kowa ya tsere ga baki ɗaya. Umar na tunkarowa, kowa ya tsere. Qalat, tace, fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, inni la anzuru ila shayatinil insi wal jinni qad farru min Umar. Ni wallahi ina ganin shedanun mutane da aljanu suna gudu idan sun ga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Mu duba wannan, ƴan uwa musulmi, a takaicin takaitawa wannan matsala ce da take buƙatar bayani sosai sosai kan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Illa mu ɗauki wannan ƙa'idar, waƙa da ta zamto haramun ce bisa ga dukkanin zantuka da muka ci, ga sunan birjit daga wurin malaman sunna cikin hadisai da ayoyin Alƙur'ani. Duk wata waƙa da ta kasance an samu kayan kiɗi a cikinta, kayan kiɗin nan na Bature ne, kayan kiɗin nan na Bahaushe ne, sannan aka samu ana ambaton fasikanci a ciki, kamar ambaton abun da ke zaburar da sha'awa ta maza ko mata, sannan aka samu cakuɗeɗiya na tsakanin maza da mata a wurin yin wannan waƙar, ko kuma a can gefe aka haɗa waɗannan abubuwan aka yi ta, irin wannan waƙa haramun ne yin ta, haramun ne sauraron ta, haramun ne yaɗa ta, haramun ne tura ta, haramun ne sayar da ita a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ka san kana da waƙa, kin san kina da waƙa a cikin waya, ki goge kafin lokaci ya ƙure ma cikin rayuwarka. Allah baya son wannan. Ka ci kawai kada karatun Alkur'ani da wa'azuka na malamai, daga duniya sai lahira. Wallahi wurin Allah madaukin sarki zamu koma ga baki ɗaya. Abinda ka aikata shi za a baka gobe kiyama, ba a baka abinda baka aikata ba. Sannan duk da haka kaga nau'i su ga mata, kiɗan kore da ake yi wannan karan kansu gare su ya halasta a lokutan aure, a lokutan auratayya. Amma wannan fasikanci da ake da wannan jahilcin da yake faruwa a cikin jihohinmu.
Haifuwa idan an yi, sai an je an kawo mai kalangu ya zo ya kiɗa. Aure wannan idan aka sai an zo an yi wannan. Graduation ɗalibai su ƙare a makaranta, sai an zo an yi wannan. Taron 'yan siyasa ne, sai an zo an yi wannan. 'Yan siyasa ga sunan waƙe-waƙe ake musu, haramun ne 'yan uwa musulmi, bai inganta. Ba dole sai da waƙa za ka samu zaɓe ba, amma baka da wani malami da zai taɓa halasta maka wannan dan kana siyasa kana nemo wata kujera da cewa wai ya halasta ma waƙe. Wallahi al'azim wannan haramun ne. Irin wannan waƙe-waƙen dai da ke ɗaukar wannan nau'in cikin abin da muka ambata. Amma in dan ai wannan fadan yabonka, ba laifi a sunan Annabi Muhammad. Kana da alkhairi, kana da mutunci, kana da mutunta mutane, ba laifi cikin wannan. Ai shi yasa kaga mafi yawancin littattafai na addinin musulunci cikin ulumul ala duka waƙe ne, nazumi ne gaba ɗaya, kasidunan kala kala. Ga su an samu cikin sabon Annabi Muhammad suna yi. To ba nan kaɗai ba, ko manzon Allah zaka ma ka tsaya ka dubai da zaka bi manzon Allah a cikin waƙe. Zinil qawla in hawalta madaha Muhammadin, in ji Alfazazi a cikin Ishiriniya. Ta ƙoƙari ka dinga auna lafazinka idan zaka yi bi manzon Allah. Kirari ga manzon Allah haramun ne, wanda yanzu an ma daina kirari ga manzon Allah, kirari ake da malamai ko wasu waliyai. Wannan fa inda za a kira wali matsayin Allah maɗaukakin sarki, za a kira wali shine wanda yake ruwan sama, shine wanda yake cecen bayan Allah. Waƙoƙi ga sunan kala-kala a cikin harshen Hausa, muna saurari muna ji dare da rana. Wasu kana jin abin da ake faɗi, wasu baka jin abin da ake faɗi saboda yaren da ake amfani da shi. Su waƙa ko da ta musulunci ce, ta larabci ce, aka yi amfani da kayan kaɗe-kaɗe da kalangu a cikin ta, haramun ne sauraron ta gabaki ɗaya. Ya Allah ka sa mun fahimta, ya Allah ka shigar da mu. Ƴan uwa musulmi, mu fahimci haɗarin waƙa, mu fahimci bala'in da ke cikin ta. Wallahi ba ta inganta irin waɗannan waƙe-waƙe a sunan Annabi Muhammad. Yin su wannan fa mutum ya dinga sai suwa yana yi, komai ya tara, komai ya gina ga addinin musulunci, wallahi Allah ba zai amshe shi ba. Magana mafi inganci wannan shine gaskiya, ba son zuciya a cikin wannan. Dan haka mu ji tsoron Allah, mu gyara abin da ke tsakaninmu da Allah. Wanda ya kasance sana'a shi ce wannan fa, yi ma 'yan siyasa waƙe-waƙe, yi ma masu hali waƙe-waƙe, 'yan kasuwa wannan fa, yi ma samari da 'yan mata waƙe-waƙe ne sana'a ta ko sana'a shi. Fim yake kofin take yi, ku ji tsoron Allah, ku canja sana'a. Wannan ba ta halasta a sunnar addinin musulunci, saboda wannan batar da al'ummar manzon Allah ne, kai su ne zuwa ga halaka, ƙauratar da su ne game da karatun Alƙur'ani da neman ilimin addinin Allah da bin dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Gidajen mu yau gabaki da sun cika da sautukan waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe dare da rana. Iyaye idan suna ma yaransu tawaye ne, waƙe-waƙe ne ake yi. Uwa tana girki tana sauraron kaɗe-kaɗe, wannan saurayi ya sa wannan abun a kunnen shi, ba abun da yake saurara illa waƙe-waƙe. Ya Allah ka shigar da mu, ka sa albarka cikin mu, ka gafarta mana kurakuran mu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Littafan da malamai suka rubuta a cikin wannan akwai Al-Ghina wal Ma'azif fi Dawil Kitabi was Sunna wa Athar as-Sahaba, littafi na Sa'id bin Ali bin Wahab al-Qahtani, dalibi na Muhammad bin Salih al-Usaimin, Allah ya ji kanshi mashi rahama. Sannan akwai Al-Qawl al-Muqtadab fi Hukm al-Ghina wa Alat at-Tarb, littafi na Sulaiman bin Muhammad ash-Shatari. Sannan akwai Al-Ghina wal Musiqa Halalun am Haram, littafi na Dr. Muhammad Amara. Sannan akwai Al-Ghina fi al-Islam كشف القناع عن وجوه السماع، لتافنا علامة عبد الحي بن فخر الدين الحسني. سألنا أكوي حكم الإسلام في الغناء، لتافنا ابن قيم الجوزية. سألنا أكوي أحاديث الغناء دراسة حديثية فقهية، لتافنا محمد إسحاق محمد إبراهيم. سألنا أكوي الكلام على مسألة السماع، لتافنا ابن قيم الجوزية. سألنا أكوي الغناء في ميزان، لتافنا عبد العزيز الطريفي. للتفيد داما إن هو مسلمي. الله كساء البركة cikin rayuwarmu, ka gafarta mana kurakuranmu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad, ka saka ma iyayenmu da alkhairi. Ya Allah madaukin sarki, ka sa albarka cikin mu, ka sa ikhlasi a cikin dukkanin ayyukanmu, ka ba mu ikon ganin gaskiya da faɗin ta da binta da kuma aiki da ita, ya rabbul alamin. Afwan da muka tsawaita lokaci saboda isha suna su bagita a cikin wannan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Next.